Dodon Kogi, babi na biyu, Shakayar Kogin Maliya. Bayan tsananin faɗa na farko da yaƙin da aka sha a kusa da kogin Maliya, an sami hutu na ɗan lokaci. Mayaƙan Maliya sun yi nasara, amma tsoron abin da Sarki Gajimare zai kawo na gaba ya sa su cikin tsananin tashin hankali. Ɗangoshi da sauran mayaƙan ƙauyen suna cikin shirin ko ta kwana, amma akwai wani abu mai ban tsoro da suke jin zai biyo baya. A cikin dare, Sarki Gajimare ya shiga cikin wani duhun daji tare da wasu daga cikin manyan magabatan tsafinsa. Sun tattara kayan tsafi da suka haɗa da gawayi, foda da hotunan wasu halittu masu ban tsoro. Sarkin ya kalli magabatan tsafinsa da fuska mai cike da kishi da ƙarfin zuciya. "Maliya za ta zama ƙarƙashin ikonmu," ya furta da kakkausar murya. "Duk da ƙarfinsu, ba za su iya shawo kan tsafi ba. Za mu aika da mugayen halittu masu sihiri da za su mamaye ƙasar da kogin." Magabatansa suka gyaɗa kai, suna karanta wasu kalmomi cikin harshen tsafi. Bayan ƙara addu'arsu, ƙasa ta fara girgiza, iska ta yi kaɗawa, kuma wani ƙarfe mai sanyi ya fara tashi daga ƙasa. Wannan alama ce ta cewa tsafinsu ya fara aiki. A nan ne suka ƙirƙiro wata halitta mai ban tsoro, dodon kogi, wadda aka ce tana zaune a cikin kogin tsawon shekaru, amma ba a taɓa ganin ta ba. Wannan dodon ya zama mugun makamin Sarki Gajimare don mamaye ƙauyen Maliya. A cikin ƙauyen Maliya kuwa, mutane suna can suna shirin ƙara ɗaga murya. Zainabu da sauran mutanen ƙauyen suna tattara kayayyakin da za su yi amfani da su don tallafawa mayaƙa yayin da suke tsaye Ɗangoshi a gaba, duk da cewa ba a kai lokacin yaƙi ba. Zainabu ta lura da wasu alamu marasa kyau daga kogin. Wani dare mai duhu ta zauna kusa da mahaifiyarta tsohuwa, Hajiya Inna, wacce ta tsufa amma tana da hikimar rayuwa. "Inna," Zainabu ta tambaya, "me kike gani cikin wannan iska da kogin da yake ta yi kaɗawa tun dare da ya fara?" Hajiya Inna ta ɗan yi shiru tana nazarin yanayi. "Wannan ba al'adar kogi ba ce, wannan tsafi ne ko kuma wata halitta daga bayan duniya. Ya kamata ku yi hankali sosai." Zainabu ta girgiza kai tana jin damuwa. "To me za mu yi?" "Tashi ki gaya Ɗangoshi cewa kada ku yi yaƙi kawai da makamai, za ku buƙaci addu'o'in tsarki da azanci don tunkarar wannan." Da safiyar ranar gobe, wani manzo ya dawo daga bakin kogi cikin firgici. "Dodo, dodo ya taso daga cikin kogin," ya furta yana tsalle cikin ƙauyen. Mutane suka fara firgita suna neman mafaka. Ɗangoshi ya fito daga gidansa yana kallo yana mamaki. Mayaƙansa suka taru da sauri suna shirin zuwa bakin kogi don ganin abin da ke faruwa. Lokacin da suka isa bakin kogin, sun ga wani abu mai ban tsoro, wata halitta mai manyan idanuwa da fuska mai kama da na zaki, amma jikinsa yana da ƙasusuwa masu tsawo kamar na maciji. Dodon ya tashi daga cikin ruwan yana ƙara mai ban tsoro. "Ba abu mai sauƙi ba ne wannan," Ɗangoshi ya furta a hankali amma a fili. "Sai dai za mu yi amfani da hikima da addu'a don yaƙar wannan mugun abu." Daga nan, Ɗangoshi ya koma cikin ƙauyen don tattara mayaƙansa tare da addu'o'i da shirye-shirye. Sani Gimba ya shiga don ba da shawara. "Wannan dodo yana da alaƙa da tsafi, amma fa idan muka yi amfani da salo da hikima, za mu iya cin nasara." Zainabu tare da wasu dattawan ƙauyen sun fara addu'a tare don neman kariya daga wannan mugun abu. Lokacin da Ɗangoshi ya fito daga taro, ya yi alƙawari cewa ba zai bari dodon ya lalata ƙauyen Maliya ba. Washegari, Ɗangoshi tare da mayaƙansa sun shirya tsaf don tunkarar dodon kogi, amma sai suka yi wata dabarar kwantar da hankali. Sun shirya wani babban tarko da aka ɓoye a cikin ruwan kogin don kawai su jawo dodon cikin tarkon da kuma tada masa wuta. Amma wani abu ya faru wanda ba su yi zato ba. Lokacin da dodon ya tunkari kogin, wata ƙatuwar ƙasa ta buɗe kuma ya zama mai tsananin ƙarfin gaske. Wannan shi ne farkon jarrabawar da ƙauyen Maliyan zai fuskanta.
Barka da zuwa wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka. Muna yi muku.